Kamar yadda muka sani, dama ita wannan haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa reshen jihar Zamfara tana da wakilci na local government 14, 17 Emirate Council a jihar Zamfara. Kuma ƙungiya ce wanda yake ita ce uwar ƙungiya ga baki ɗaya a wannan jiha tamu ta Zamfara mai albarka. Dama sanin kowa ne, wannan ƙungiya ta saba gabatar da meeting ƙarshen kowace Lahadin ƙarshen wata. To, alhamdulillahi, mun duba mun ga yau muna 27 ga wata, wanda yake ya yi daidai da Lahadi ta ƙarshen wata. Shine muka kira ciyamominmu na 14 local government da kuma 28 executive council na wannan ƙungiya, muka gudanar da meeting kamar yadda muka saba. Amma alhamdulillahi, wannan meeting da muka yi yau ya saba ma duk wanda muke yi. Dalilin da ya sa ni faɗi haka, wannan kamar shine kusan in ce meeting ɗinmu na farko a cikin wannan sabuwar shekara ta shekara ta 2022, wanda yake an ɗauki dogon lokaci ba a zauna aka tattauna muhimman abubuwa ba, domin mun san ita rayuwa, komi kake shugabanci, to bai yiwuwa ka ce 100% kai ba ka da wani akasi, bai yiwuwa. So mun tattauna ne, mun dudduba akan matsalolin da muke da su, ina muka kwana, kuma ina za mu ci gaba. Wanda yake alhamdulillahi zaman ya yi tasiri ƙwarai. Kuma alhamdulillahi, ita wannan ƙungiya ta mu ƙungiya ce wadda Allah ya albarkace ta da manya-manyan mutane a cikin wannan faɗin jiha ta mu ta Zamfara mai albarka. Domin daga cikin board of trustee waɗanda wannan ƙungiya take da su, akwai Attorney General na wannan jiha, Barista Janaidu Aminu, wanda yake na ɗaya daga cikin board of trustee na wannan ƙungiya ta Zamfara Joint Business Association, kuma shi ne ainihin babban lauya mai kare ma wannan ƙungiya mutuncinsa, wanda ake kira legal advisor. Bancin wannan, akwai shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Sanusi Muhammad Sarki, wanda yake shi ma yana ɗaya daga cikin board of trustee na ita wannan ƙungiya tamu mai albarka. Akwai babban mai ba gwamna shawara akan harkar market development, Alhaji Suleiman Usman Zumunci, wanda yake shi ma board of trustee ne na ita wannan ƙungiya tamu. Irin su Alhaji Lawali Mallaha, irin su Sama'ila Musa, ga yanan dai da makamantansu, duka waɗannan board of trustee ne na ainihin ita wannan ƙungiya tamu ta 'yan kasuwa. Sannan muna da wakilcin ciyamomi 14 local government, 17 emirate, kuma muna da coordinators na wannan zone da muke da shi guda huɗu, wanda ya shahi Central Zone, Western Zone, North Zone da sauran zone uku. Duka muna da waɗannan coordinators, kuma mun haɗu ga baki ɗai mun tattauna. Kuma alhamdulillah, daga cikin abubuwan da muka tattauna shi game da alkawalin da ke tsakaninmu da ita gwamnatin jihar Zamfara na ba 'yan kasuwa tallafi. To, alhamdulillah, mun san komai yana da lokaci kuma komai yana da wa'adi. So ina ganin alhamdulillahi kamar mun kawo ƙarshen wannan wahalhalu da muka sha tsakaninmu da gwamnati, domin Allah shi a zamani, Allah ya kawo canji. Ainihin yau wani wanda ya taɓa riƙa Chamber of Commerce a jihar Zamfara, kuma ya yi zama kwamishina na Commerce and Industry, shine Distinguished Senator Alhaji Hassan Muhammad Nasiha, wanda yake he is a serving senator, kuma yanzu Allah da iko ne ya canza abun nan, ya dawo yau shine na biyu a jihar Zamfara. Ya san me ake ce ma kasuwanci, ɗan kasuwa ne, ya san darajar ɗan kasuwa, kuma ya san mutuncin ɗan kasuwa. Lokacin da muka je muka kai mai courtesy call, muka yi mashi murna akan cewa Allah ya zaɓe shi a matsayin deputy gwamna a wannan jiha ta mu ta Zamfara mai albarka, ya ce dama yana son gani na da ni da sauran mutane na domin mu zauna mu ga menene mafita bisa ga wannan alkawali da gwamnati ta yi. To, muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai girma gwamna, kuma na mai godiya ga shi Deputy Gwamna Sabo Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau, bisa ga kyakkyawar kulawa da suke bamu, kuma zaƙalo shi da aka yi ya hau wannan kujera, mu 'yan kasuwa gare mu alheri ne, domin Hausawa sun ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. So wannan shi ne babban makasudin da yanzu muka zauna muka dibi ina muke da matsaloli, ina muke da gyara, ina muke da ci gaba, domin mu ƙara tura wannan mota tamu har Allah ya tada ita, kowa ya hau ya ji daɗinta. Wannan shine babban makasudin meeting ɗin da muka yi, kuma alhamdulillah meeting ya yi albarka. Kun ganin ma idanunku, local government 14, 17 emirate council da kuma dukkan exco namu, kowa ya taho, an tattauna, an yi abu cikin hikima. Kuma yanzu da izinin Allah za mu tashi kacokan mu je mu samu deputy gwamna domin mu yi mubaya'a a madadin ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kai mu lafiya, ya ba mu iko mu yi abu na fahimta. Baƙinmu da suka zo nesa da na kusa, ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala, Allah ka mai da su gidajensu lahiya. Allah ka yi mana jagora, ka taimaki mai girma gwamna. Allah ka nuna mana mai girma gwamna an yi zaɓe 2023 ya sake komawa bisa karagar mulkin shi, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina godiya.